An gyara.
Ya cire ta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم احفظ شيخنا واحفظ عرضه وبارك في عمره ومتاه بالصحة والعافية وحفظه من كل سوء ومكروه. قال المصنف رحمه الله تعالى: ولما كان الصدر أوسع من القلب كان النور الحاصل له يسري منه إلى القلب، لأنه قد حصل لما هو أوسع منه. ولما كانت حياة البدن والجوارح كلها بحياة القلب تسري الحياة منه إلى الصدر ثم إلى الجوارح، سأل الحياة له بالربيع الذي هو مادته. ولما كان الحزن والهم والغم يضاد حياة القلب واستنارته، سأل أن يكون ذهابها بالقرآن، فإنها أهرى ألا تعود. وأما إذا ذهبت بغير القرآن من صحة أو دنيا أو جاه أو زوجة أو ولد فإنها تعود بذهاب ذلك. والمكروه الوارد على القلب إن كان من أمر ماض أحدث الحزن، وإن كان من مستقبل أحدث الهم، وإن كان من أمر حاضر أحدث الغم، والله أعلم. فائدة: أنزه الموجودات وأطهرها وأنورها وأشرفها وأعلاها ذاتا وقدرا وأوسعها عرش الرحمن جل وعلا جل جلاله، ولذلك صلح لاستوائه عليه. وكل ما كان أقرب إلى العرش كان أنور وأنزه وأشرف مما بعد عنه، ولهذا كانت جنة الفردوس أعلى الجنان وأشرفها وأنورها وأجلها لقربها من العرش إذ هو سقفها.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero ta Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 1 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 4 ga watan tara miladiya ta 2024. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Abu Abdullah Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 43 a cikin wannan littafi, wanda kuma har yanzu muna cikin karatun fa'ida ta shida, wanda insha Allah za mu karkare ta a yau kuma za mu shiga fa'ida ta bakwai. Idan ba a manta da karatuttukan da suka wuce ba, wannan fa'ida ta shida, Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana sharhin hadisi ne na Abdullahi dan Mas'ud, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu abinda za mu faɗa yayin da muke cikin baƙin ciki ko damuwa ko ɓacin rai, abinda mutum zai faɗa Allah subhanahu wata'ala ya yayi masa wannan damuwar ko wannan baƙin cikin ko wannan ɓacin rai. To Ibn al-Qayyim yana sharhin wannan hadisi ne, hadisi ne yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin kuma littafin As-Sahih na Ibn Hibban al-Busti rahimahumullahu ta'ala.
Yana kan gabar faɗar Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan addu'a da yake cewa an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi wa Nura sadri. Annabi yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya alqur'ani ya zanto damanar zuciyarsa, ya zamo hasken ƙirjinsa. Sai saboda da damana ce ruwan sama da yake sauka ƙasa take rayuwa, take fitar da abin da yake cikinta na amfani. Ɗan adam yake samun abinci da zai ci, yake samun abin da zai sha. Ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sanya alƙur'ani ya zama wannan shine wannan damanar da za ta sauka a zuciyarsa, domin zuciyarsa ta rayu, domin zuciyarsa ta zanto mai amfani. Sannan ya ce wa Nura sadri, ya zama hasken ƙirjina. Alƙur'ani ya zama mai haskaka min ƙirjina. Da yana daga cikin sifofin Alƙur'ani cewa haske ne, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. To shine malam yake ci gaba da sharhin wannan gabar, yake cewa walamma kana as-sadru awsa'a min al-qalbi kana an-nuru al-hasil lahu yasri minhu ila al-qalbi li'annahu qad hasala lima huwa awsa'u min. Yace saboda kasancewar ƙirji yafi zuciya yalwa, yafi ta faɗi, kana an-nuru al-hasil lahu, to hasken da ƙirji zai samu, yasri minhu ila al-qalbi, wannan hasken zai kwarara har zuwa zuciya. Li'annahu qad hasala, domin wannan hasken ya samu, ya faru, lima huwa awsa'u minhu, ga abin da yafi zuciya faɗi, yafi tailwa, shine ƙirji. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi, sai ya ce wa Nura sadri, sai ya danganta hasken zuwa ƙirji, saboda shi ƙirji a cikinsa zuciya take, saboda haka ya fi ta faɗi, ya fi ta yalwa. To dukkan wani hasken da zai cika ƙirji, to babu shakka zai je har ga zuciya, saboda a cikinsa take. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wataala da ya tashi yaba wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama ko bayyana masa baiwar da ya masa, sai alam nashrah laka sadrak, ba mu yalwata maka ƙirjinka ba. Domin zan to ƙirjinsa ya yalwata, min babu aula zuciyarsa ta zama ta yalwatu. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce an yuridillahu an yahdiyahu yashrah ce sadrahu lil islam, wanda duk Allah yake son shiryar da shi sai ya yalwata ƙirjinsa, sai ya yalwata ƙirjinsa. Idan ƙirjinsa ya yalwata, babu shakka zuciyarsa ma za ta samu wannan yalwar. Idan ya ƙuntata, to zuciyarsa ma za ta shiga cikin ƙunci. Yace shi ne sa Allah subhanahu annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan addu'ar ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sanya Qur'ani ya zama mai haskaka masa ƙirjinsa ne. Sannan ya ce walamma kanat hayatul badani wal jawarih kulliha bi hayatil qalbi tasri al hayatu minhu ila as-sadri thumma ila al jawarih sa'ala al hayata lahu bir rabi'i alladhi huwa maddatuha. Kasancewar rayuwar jiki, gangar jiki da rayuwar gaɓoɓi duka tana kasancewa ne da rayuwar zuciya, tana samuwa ne da rayuwar zuciya. Tasiril hayatu minhu, daga zuciya ne rayuwar take kwarara ila sadri har zuwa ƙirji, thumma ila aljawarihi, sannan zuwa sauran gaɓoɓi. Dan haka sa'alal hayata lahu, sai ya roƙi Allah subhanahu wata'ala a cikin addu'arsa ya sanya wannan zuciyar tashi ta rayu bin rabi'i, da damana da ruwan sama, allazi huwa maddatuha, wanda shine sinadarin rayuwarta. Wato kasancewar jiki da sauran gaɓoɓi duka ba za su rayu ba sai idan zuciya tana raye. Idan zuciya ta tsaya ta daina aiki, to duka jiki, gangar jiki gaba ɗaya zai tsaya. Zuciya ita ce take pumping. Saboda haka kasancewar haka Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sanya rayuwar a zuciyarsa. Idan zuciyarsa ta rayu, min in aka tafiyar masa da su waɗannan abubuwan da Ƙur'ani, to babu shakka ba za su dawo ba. Rayuwar zuciya ba za ta yiwu ba, ba za ta samu ba idan ya zanto akwai wasu abubuwa da za su hana zuciyar ta rayu, kuma zuciya ba za ta samu haske ba idan ya zanto akwai wasu abubuwa da za su hana ta samu haske. Abubuwan da za su hana zuciya ta samu rayuwa shine mutum ya riƙa ya kasance cikin ɓacin rai, cikin damuwa, cikin baƙin ciki a kowane lokaci. Samuwar kansa a cikin irin wannan yanayi koyaushe to zai hana zuciya ta rayu, zai kuma hana zuciya ta haskaku. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'arsa ya roƙi Allah subhanahu wataala ya kawar masa da waɗannan abubuwa waɗanda za su hana zuciyarsa rayuwa, za su hana zuciyarsa haskaka. Kuma ya roƙi Allah ya zanto abinda zai kawar masa da waɗannan abubuwa ya zama Alƙur'ani ne. Saboda idan ya kawar masa su da Ƙur'ani to ba za su dawo ba. Saɓanin idan da wani abu ne zai kawar masa da wannan baƙin cikin da damuwar, to akwai yiwuwar su dawo. Shine ya ce wa amma idza dhahabat bighairi alqur'ani min sihhatin aw dunya aw jahin aw zawjatin aw waladin fa innaha ta'udu bi dhahabi dhalika. Domin inda zai tafiyar masa da wannan damuwar da baƙin cikin da ɓacin ran, da tafiyar masa da su da wani abu ba alƙur'ani ba, kamar samun ƙoshin lafiya ko samun duniya ko samun wata ɗaukaka ko kuma samun mata ko ‘ya'ya, to idan aka rasa waɗannan abubuwan kenan za su dawo. Domin waɗannan abubuwa suna samuwa kuma ana rasa su. Lafiya wata rana ana rasa ta. Kenan in ya zanto ita ce sanadiyar tafiyar da damuwar mutum da baƙin cikinsa da takuruwar zuciyarsa, to duk ranar da baya da lafiya za su dawo su yi masa kane-kane kenan a zuciya. Idan wata dukiya ce yake ganin in ya samu za ta tafiyar masa da wannan abubuwan daga ransa, to duk ranar da ya rasa dukiyar kuma za su dawo. Ko duk ranar da ya tafka wata asara, ko da dukiyar bata tafi duka ba, to baƙin cikin da damuwar da rashin kwanciyar hankalin za su kuma dawo masa. Hakanan idan ‘ya'ya ne, hakanan idan matar aure ne, hakanan idan wani matsayi ne, ranar ya rasa matsayin, to wannan damuwar da baƙin cikin da takuruwar za su kuma dawo masa. To kaga kenan an gudu ba a tsira ba, ba a samu wani abu da zai magance cutar magani na dindindin ba, wani magani ne na wucin gadi. Da zarar abin da ya zamto maganin ya kau, to shi kenan zai dawo. Kamar relief ne da magungunan da suke ba mutum relief ne. Saboda haka duk ran da wannan maganin ya gama amfani a jiki, to shi kenan sai ka cutar ashe ma tana nan, bata tafi ba, ba magani ne da zai kawar da cuta ba. Amma idan Alƙur'ani ne, Allah subhanahu wata'ala ya kawar wa mutum da damuwarsa da baƙin cikinsa da tashin hankalinsa da rashin kwanciyar hankalinsa ta hanyar Alƙur'ani, ta hanyar karanta Alƙur'ani da fahimtar Alƙur'ani da aiki da Alƙur'ani da nutsuwa da sauraron Alƙur'ani, to wannan wani abu ne da ba zai yanke ba. Alƙur'anin yana nan tare da shi, yana karanta shi koyaushe. Ba wata rana da za a zo a ce yau an raba shi da Ƙur'ani, an hana masa Ƙur'ani. To kaga ashe maganinsa yana tare da shi har kullum, ba zai rabu da shi ba. Saɓanin wani abin da za a iya zama shine sanadiyar tafiyar da damuwarsa, to akwai yiwuwar damuwar ta dawo. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah subhanahu wataala ya tafiyar masa da damuwarsa da takuruwarsa da baƙin cikinsa ta hanyar Alƙur'ani, ba ta hanyar ya bashi kuɗi ba, ba ta hanyar ya bashi matsayi ba, ko ya bashi ‘ya'ya, ko ya bashi wani abu. Saboda duk waɗannan abubuwa ne da za su iya samuwa gobe a rasa su. Yasa duk sanda za ka roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala, to ka roƙi ya baka yalwar zuciya, ya baka yalwar zuciya da ƙana'a, wadatar zuci.
Wanda ita ce wadata ta haƙiƙa, ita ce wadatar da ba za ta ba wanda ya isa ya raba ka da ita. Amma duk wata wadata wadda ba wannan ba, kana iya samun wanda zai takura maka, wanda zai ƙara matsa maka lamba. Saboda haka abin da kake da shi ko dai ya sace, ko ya damfare ka, ko ya kawo wasu abubuwa da za su sa abin da yake hannunka ba zai amfane ka ba. Amma ka samu wadatar zuci, ka samu nutsuwar zuciya, ka samu yalwar zuciya, to shikenan ka samu arzikin da babu wanda ya isa ya raba ka da shi. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa al-ghina an kathrati al-ard, walakin al-ghina ghina an-nafs. Ba yawan kadarori shine wadata ba, ba ka mallaki gidaje, kamfanoni, filaye, motoci, waye waye, ba wanda ne wadata ba. Nabi ce wadata ta ce wadatar zuci, wadatar zuci. Wani yana nan duk abin da ake so a mallaka ya mallaka, amma ka fi shi kai da baka mallaki ushirin abin da yake da shi ba, ka fi shi kwanciyar hankali, ka fi shi nutsuwa, ka fi shi bacci mai nauyi. Shi baya iya bacci, ba nutsuwa, bai yadda da kowa ba. Saboda haka gani yake yahsabuna kulla sayhatin alaihim, duk wani motsi zai ce to ana son a kulla mana wani maki, ana son a kawo mana wani tarnaki ne. Kai za ka kwanta lafiya ka tashi lafiya, saboda Allah ya baka wadatar zuci. Dan abin da Allah ya baka yana isar ka, kana yi wa Allah godiya akan sa, yana ƙara maka. Shi ko wancan har kullum gani yake yi kamar bai samu komai ba, kamar bai samu komai ba. To shine ya ce wal makruhu al waridu ala al qalbi, abin ki wanda yake samun zuciya, wanda yake zuwa yayi kane kane a zuciya. In kana min amrin madin, idan wani abu ne wanda ya riga ya wuce, wata damuwa ce wata riga ta faru ta ƙare, ahdasa alhuzn, to wannan shi yake jawo abin da a larabci zaka ce alhuzn, zaka kira shi da alhuzn, wuce bacin rai. Zaka tuna abin da ya wuce ranka ya ɓaci. Wa in kana min mustaqbalin, idan kuma wani abu ne da nan gaba kake tsoron ya same ka, to ko shi wannan ahdatha alhamma, shi kuma alham yake fararwa, sa ka damuwa, kana ta tunanin wani abu da zai iya zuwa ya faru da kai mara daɗi, bai faru ba amma kana sa tsammanin faruwarsa, to wannan sa tsammanin a cikin zuciyarka zai haifar maka da damuwa. To wannan damuwar ita ce a larabci suke kira alham. Sannan wa in kana min amrin hadirin ahdatha al-ghamma, idan kuma wani abu ne wanda yake hadir, wato ana cikinsa, wani abu ne da ya same ka kuma kana cikinsa baka fita daga cikinsa ba, zai haifar maka da ɓacin rai, zai haifar maka da baƙin ciki ko ɓacin rai, to shine suke kira algham. Saboda a larabci ana rarrabewa tsakanin damuwar ko baƙin cikin da ya wuce da damuwar da za ta ake tsammanin faruwarta nan gaba da kuma wacce ake cikinta, kowace suna ba ta suna. Shi yasa a hadisin duk ya ƙunshi waɗannan abubuwa. Allah subhanahu wata'ala ya kawar masa ta hanyar Alƙur'ani abin da yake na damuwa wanda ya wuce da wanda zai zo nan gaba da wanda yake ciki, ya zama da duk ya haɗa su a cikin addu'ar ya roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka za mu ga addu'a ce wacce take idan musulmi ya lizince ta a koyaushe, Ubangiji zai cire masa wata damuwa ko wani ɓacin rai ko wani tashin hankali ko wani tararrabi wanda yake zuciyarsa. Wannan shine ƙarshen sharhin wannan hadisi, wanda kamar yadda muka ce babu wani wanda ya yi masa sharhi iya sani na da ya kai wannan sharhin da Ibn al-Qayyim ya masa. Ya yi masa sharhi a littattafansa daban-daban, amma ba inda sharhin ya yi faɗi ya yi tsawo kamar nan. Taƙila wannan ya sa ya kirawo abin fa'ida. Sannan ya kuma cewa fa'ida, wannan ita ce ta bakwai a lissafin fa'idojin da muke tafiya a cikinsu. Malam ya ce, an zahul mawjudati wa atharuha wa anwaruha wa ashrafuha wa a'laha zatan wa qadran wa awsa'uha arshur Rahman jalla jalaluhu.
ولذلك صلح لاستوائه عليه. Anzahul mawjudati, wato samamman abubuwa ko abin da yafi kowane samamman abubuwa tsarkaka, wato babu aibi tare da shi. Wa atharuha, yafi ta tsarkaka, babu wata najasa ko wani datti tare da shi. Wa anwaruha, yafi kowane samamman abu haske. Wa ashrafuha, yafi kowane samamman abu ɗaukaka. Wa a'laha, da ɗaukaka, wato sharafi da daraja da kuma ɗaukaka. Zatan, ta fuskar zatin abun, wa ƙadaran, ko ta fuskar darajarsa. Wa awsa'uha, yafi kowane abu yalwa, shine arshin rahmani jalla jalaluhu, al'arshin Ubangiji mai rahama jalla jalaluhu. Walidhalika, saboda na haka nema saluha listiwa'ihi alaihi, ya dace Ubangiji ya daidaita akan sa, ce ar-rahmanu ala al'arshi stawa. Ubangiji ya daidaita akan al'arshin sa daidaito wanda ya dace da zatinsa, wanda ya dace da sifarsa. Wannan Ibn al-Qayyim ya yi shimfiɗa da wannan, za mu ga abin da yake so ya gina a kai nan gaba. Yana so ya nuna mana cewa cikin halittu da Allah subhanahu wata'ala ya yi a sama da ƙasa, halittar da ta fi kowace halitta zama anzahu wa atharu wa anwaru wa ashrafu wa a'la zatan wa qadaran shine arshin Rahman, shine al'arshin Ubangiji. Domin a nan Ubangiji ya daidaita, saboda haka shi ya fi kowanne ɗaukaka. Al'arshi, idan aka ce al'arshi a harshen Larabci ana nufin sarirul mulk, gadon sarauta shine al'arshi. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim. Al-Hudhud ya gaya wa Suleiman, ya ce na samu wata mace, ita ce take, wato take mulkin su, take musu mulki, wa utiyat min kulli shay, kuma an bata kowane irin abu na duniya na jin daɗi, walaha arshun azim, tana da gadon sarauta babba, tana da gadon sarauta babba. Saboda haka arsh ana nufin sarirul mulk a lugar Larabci. Hakanan saqaful bait shi ma ana kiran shi al'arsh, kamar rufin gida, rufin ɗaki ana kiran shi al'arsh. Shine Allah ke cewa hiya khawiyatun ala urushiha, wa hiya khawiyatun ala urushiha. Urushiha jam'i ne na al'arsh. Da yawa daga cikin magabata sun fassara al'arsh da as-saqaf, musamman a faɗar Allah wa taral mala'ikata hafina min hawli al'arsh. Sun fassara shi da as-sarir, shine gadon sarauta. Al-Baihaqi a cikin littafinsa al-Asma' was Sifat yake cewa wa aqawilu ahli at-tafsiri ala anna al-arsha huwa as-sarir. Maganar malaman tafsiri shine al-arsh shine gadon sarauta. Wa annahu jismun mujassamun khalaqahu Allah wa amara mala'ikatahu bihamdihi. Ce abu ne jiki ne da Allah subhanahu wataala ya halicce shi kuma ya umarci mala'iku su ɗauke shi. Ya umarci mala'iku da su ɗauke shi. Wa yahmilu arsha rabbika yawma idhin fawqahum samaniya, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Mala'iku takwas ne a wannan ranar suke ɗauke da al'arshi, alladhina yahmiluna al'arsha. Kaga Allah alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Saboda yahmiluna al'arsh, mala'iku ne suke ɗauke da al'arshi, sune hamalatul arsh, wanda suke ɗauke da al'arshi, kuma Allah ya ce adadin su takwas ne. Wannan al'arshi halitta ce daga cikin halittun Ubangiji, halitta ce daga cikin halittun Ubangiji, shi ma makhluqun ne, marbubun ne, saboda Allah ya ce wa huwa rabbul arshil azim, rabbul arshil azim, Allah shine ubangijin al'arshi. Saboda haka al'arshi marbubun ne, marbub shine al-makhluq, shi ma halittarsa aka yi kamar sauran. Allah ce alladhina yahmiluna al'arsha, da waɗannan da suke ɗauke da al'arshi su ne mala'iku. Haka ne ya ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Kaga kenan halitta ce da mala'iku suke ɗauke da su kuma suke kewaye da shi. Wataral mala'ikata hafina min hawli al'arshi.
Saboda haka akwai mala'ikun da suke kewaye da shi, akwai wanda suke ɗauke da shi, suna kuma tasbihi ga Ubangijinsu. A cikin Sunan Abi Dawud, hadithin Jabir ɗan Abdullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Uzina li an uhadditha an malakin min mala'ikatillah min hamalati al'arshi ma baina shahmati uznihi ila atiqihi masiratu 700 am." Yace Allah ya bani izini in ba da labarin wani daga cikin mala'ikunsa, cikin mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, cewa tsakanin ƙasan kunnensa zuwa kafaɗarsa, zuwa daidai nan al'atik shine daidai nan kafaɗa, tsakanin ƙasan kunnensa zuwa kafaɗarsa tafiyar shekara 700,000 ce. Wannan guda ɗaya kenan tsakanin nan da nan, to ina tsakanin kai zuwa ƙafa zuwa ɗari nawa ne ba a sani ba. To al'arshi yana da ƙawa'id, yana da ƙafafuwa, yana da dirkoki da suke riƙe da shi, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, yana cikin Sahih al-Bukhari, inda annabi yake cewa, hadisi ne dogo, yake cewa: "Fa inna an-nas yas'aqun fa akunu awwala man yufiq, fa idha ana bi Musa akhidhun bi qa'imatin min qawa'im al-'arsh, fala adri hal afaqa qabli am juziya bi sa'qati at-tur." Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, annabi yana ba da labarin abubuwan da suka kasance ranar alkiyama. Ya ce mutane duka za su suma, za su mutu. Lokacin da Allah subhanahu wataala zai sa a yi busa a ƙaho, wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, thumma nufikha fi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. To lokacin da za a yi busa a cikin ƙaho, busa ta biyu, kowa zai halaka. Yake cewa to in aka yi wannan busar kowa ya halaka, saboda haka sai daga baya mutane sai su sake tasowa. Fa akunu awwala man nufiq, nabi ce ni ne farkon wanda zan taso. Ina tasowa sai in ga Annabi Musa tsaye yana riƙe da kafar al'arshi, yana riƙe da kafa daga cikin kafafun al'arshi. Fa idza ana bi Musa akhidhun bi qa'imatin min qawa'im al'arshi. Annabi ya ce fala adri hal afaqa qabli, shin ya riga ni tashi ne, am juziya bi saqati al'arshi, ko waccan suma da yayi, saqati turi, suma da yayi lokacin da ya nemi ya ga Allah subhanahu wataala, Allah ce lan tarani walakin anzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu lil-jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Lokacin da ya nemi ya ga Allah, Allah ce ba fa za ka ganni ba, amma dubi wancan dutsen. Yayin da Allah ya tajalli ga dutsen sai ya mai da dutsen rugu-rugu, Annabi Musa ya faɗi ya suma. Yayin da ya farfado, falamma afaqa qala tubtu ilayka wa ana awwalul muslimin. Saboda haka kaga shine annabi yake cewa bai sani ba shin Annabi Musa ya riga shi farfadowa ne ko a'a shi an masa sakayya a madadin waccan suma da yayi lokacin da ya nemi ya ga Allah a daidai dutsen Tsoro. An ce shi bai san me ya faru ba, amma da ya san shine farkon wanda ya farfado. Shin yana cikin illa man sha Allah da Allah ya togace shi, fasa yi kaman fi samawati wa fil ard illa man sha Allah. To yana cikin man sha Allah da Allah ya ce su za su abin nan, shi an masa sakayya ne da wancan suma da ya ta baya, ba sai ya ƙara wata ba, ko a'a ya riga ni farfadowa ne. To ashahid a nan shine fa idza ana bi Musa akhidhun bi qa'imatin min qawa'im al-arsh. Kaga nuna cewa al-arsh lahu qawa'im, saboda haka halitta ce daga cikin halittun Allah. Kuma al'arsh a bisa faɗar mafi yawan malamai suna cewa shine awwalul makhluqat, shine awwalul makhluqat, shine halittar farko da Allah subhanahu wata'ala yayi, sannan daga baya aka halicci sauran halittu. Wannan shine ra'ayin da Abul Ala al-Hamdani ya hikaito daga malamai. To wannan shine ra'ayin jumhurin malamai, kuma shine ra'ayin Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, Ibn Kathir, Ibn Abi al-Izz al-Hanafi a cikin sharhin Aqidatu Tahawiyya, kuma shine zaɓin Ibn Hajar kamar yadda yake cikin Fathul Bari mujalladi na 6 shafi 289. Me yasa malamai suka zaɓi cewa al'arshi shine farkon halittar da Allah ya fara yi?
Ce saboda hadisin da Imam Muslim ya fitar, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة وكان أرشه على الماء، هو عرشه على الماء. Yace Allah subhanahu wata'ala ya rubuta dukkan abin da zai kasance na kaddara akan halittunsa, ya rubuta dukkan kaddarar halittunsa kafin ya halicci sammai da ƙasa da shekara 50,000. Sai kuma annabi ya ce wa arshuhu 'ala al-ma, alhalin al'arshinsa yana kan ruwa. Kaga sai da aka halicci al'arshi, sannan aka halicci, sannan aka rubuta maqadirul khala'iq, sannan kuma aka halicci sama da ƙasa. Makadirul, an rubuta kaddara ta duk abin da zai faru a duniya tun daga farkon ta har ƙarshen ta, an rubuta wannan kaddarar kafin a halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Saboda kaga rubuta kaddara ta rigayi halittar samai da ƙasa. Sai annabi ya ce wa arshuhu 'ala al-ma, ay wal halu anna arshuhu 'ala al-ma. Daidai lokacin kuma al'arshinsa ya riga ya tabbata yana kan ruwa. Kaga kenan halittar al'arshi ta riga. Saboda haka halittar al'arshi ta riga taqdir al-maqadir al-khalaiq, ta riga abubuwan da aka kaddara wa halitta. Halittar al'arshi, sannan halittar kaddara ko samar da kaddara, rubutun kaddara, sannan kuma halittar sammai da ƙasa bayan shekara 50,000. Shine abin da Allah yake cewa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana 'arshuhu 'ala al-ma', ay wal halu anna 'arshuhu 'ala al-ma'. Allah halicci sammai da ƙasa cikin kwanaki 6, wa kana 'arshuhu 'ala al-ma'. Kaga ya riga halittar sammai da ƙasa. Hadisin Ubadah ibn Samit da yazo yake cewa inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam fa qala lahu uktub, qala ya rabb madha aktub, qala uktub maqadir kulli shay'in hatta taqum as-sa'a. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi, Imam Ahmad da surwaito shi. Hadisi ne dogo, wannan gabar tana cikin hadisin. Ce inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam, farkon abin da Allah ya halitta alqalam. Fa qala lahu uktub, yace yi rubutu. Alqalam yace me zan rubuta? Yace ka rubuta duk abin da zai wakana har zuwa tashin alkiyama. Uktub maqadira kulli shay'in hatta taqum as-sa'a. Duk abin da zai wakana ka rubuta shi har zuwa tashin alkiyama. Wannan hadisin wasu daga cikin malamai sun riƙe zahirinsa, suka ce wannan yana nuna cewa abin alƙalam shine awwalul makhluqat. Amma hadisin idan ka kula yana magana akan cewa yayin da aka halicci alƙalami a lokacin aka ce da shi ya rubuta maqadir. Ita kuma halittar, shi kuma halittar arshi ta riga maqadir, kitabatul maqadir, kamar yadda muka gani a hadisin baya. Da hadisin baya ana ce kataba Allahu maqadir al-khalq khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana wa 'arshuhu 'ala al-ma. Kaga al-arshi ya riga rubuta kaddara. To nan kuma an ce alƙalami da aka halicce shi an ce ya rubuta kaddara. Kaga kenan bayan halittar al'arshi aka samu wannan. To wasu sun tafi akan cewa alƙalami shine saboda wannan. To amma malamai suka ce wannan ruwayar ko dai ta zama jumla biyu ce, ya zamana awwala ma khalaqa Allahu al-qalam qala lahu uktub fa qala lahu uktub. Akwai ruwayar awwala ma khalaqa Allahu al-qalam, ya zanto ana faɗar yaushe ne alƙalami ya yi rubutun, ya yi rubutun ne sanda aka halicce shi, wato ana farkon halittarsa aka ce yi, ba wai na nufin shi ne farkon halitta ba, farkon halittarsa aka ce ya rubuta. Ko kuma ya zama awwaliya a nan ana nufin al-makhluqatu fi hadha al-alam, abinda aka fara halitta a cikin wannan duniyar, abubuwan da muka sani a wannan duniyar, farkon halitta a cikin su shine alqalam. Amma idan aka ce al'alamul ulwi, wannan farkon halitta shine al'arshi, kuma shine na farko ga halitta gaba ɗaya. An fahimta?
Sai ya zama awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam, in ka ɗauke shi akan mubtada wa khabar, awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam, farkon abinda Allah ya halitta alqalami, sai ya ce abinda Allah ya halitta a cikin halittun da suke nan duniya da muke gani, makhluqat fi hadha al-alam. Amma al-alam al-ulwi, duniyar sama, samaniya, farkon halitta shine al'arshi. Abinda zai ƙara ƙarfafa wannan hadisin Imran ibn Husayn, wanda yana cikin Sahih al-Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu wa kana 'arshuhu 'ala al-ma' wa kataba fi adh-dhikri kull shay'in thumma khalaqa as-samawati wal ard. A cikin Sahih al-Bukhari hadisin Imran ibn Husayn, manzo Allah yake cewa kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu. Allah yana nan a sami a lokacin da babu wani abu da ya samu gabaninsa, wato yana nan samamme ne, babu wani abu da samuwarsa ta riga samuwar Ubangiji. Sai ya ce wa kana arshuhu ala alma, al'arshinsa ya kasance akan ruwa. Wa kataba fi dhikri kulla shay'in, ya rubuta kowane abu a cikin lauhul mahfuz, shine azzikir. Kaga halittar al'arshi, sannan kuma kitabatul maqadir, rubuta abubuwan da Allah ya kaddara, sannan sai ce thumma khalaqa as-samawati wal ard, sannan Allah ya halicci sammai da ƙasa, wanda tsakanin rubuta kaddara da rubuta da halittar sammai da ƙasa shine abinda hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya nuna mana, shine shekara 500. Wannan shine yasa aka ce al'arshi shine a'zamul makhluqat, shine a'zamul makhluqat domin shine ƙololuwa, bayan sa babu kuma wata halitta, saman sa shi babu wata halitta, kamar yadda yake cewa anan wa kullu ma kana aqraba ila al'arshi kana anwara wa anzaha wa ashrafa mimma ba'uda anhu. ولهذا كانت جنة الفردوس أعلى الجنان وأشرفها وأنورها وأجلها لقربها من العرش إذ هو سقفها. ابن القيم يتي وكل ما كان أقرب إلى العرش، duk wani abin da ya fi kusanci da al'arshi, duk wani abin da ya duk wata halitta kuma da tafi kusa da al'arshi, kana anwara, tafi haske, tafi wadda bata kai kusancinsa haske ba. Wato halittun suna ƙara ƙasa da al'arshi, hasken suna raguwa har a je can ƙasan ƙasa inda babu hasken sai duhu duɗum. Saboda abin da yake sama yana ƙara samun haske, yana kuma ƙara samun daraja, yana kuma ƙara samun tsarkaka daga dukkan wata naƙasa ko wani aibi. Sai ce wali hadha kanat jannatul firdausi, shi yasa ya zanto aljannar firdausi ita ce a'lal jinan, ita ce aljannar da tafi kowace ɗaukaka, wa ashrafaha tafi kowace daraja, wa anwaraha tafi kowace haske, wa ajallaha tafi kowace girman daraja, liqurbiha min al'arsh, saboda kusancinta da al'arshi. Yace iz huwa saqfuha, domin al'arshi ne rufinta. Hadisi ne a cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Huraira da yake cewa fa idza sa'altumullaha fas'aluhu fas'aluhu al-firdaus fa innahu awsatu al-janna wa a'la al-janna wa fawqahu 'arshu ar-rahman wa minhu tafajjaru anharu al-janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in za ku roƙi Allah to ku roƙe shi firdausi, domin firdausi fa innahu awsatul janna ay afdalul janna, ita ce aljanna da tafi kowace falala, shine ma'anar awsat. Awsat ana yace qala awsatuhum lam aqul lakum laula tusabbihun ay afdaluhum aqaluhum, wanda ya fi su hankali, shi laula tusabbihun, me zai hana, me hana ku yi tasbihi? Saka awsatul janna ana nufin afdaluha, wacce tafi falala ita ce firdaus. Fa innahu awsatul janna wa a'la al janna, ita ce mafi ƙololuwar aljanna. Wa fawqahu arshur rahman, Wa fawqahu arshur rahman, fawqa al-firdaus arshur rahman. Ko dai ka ce wa fawqahu, wa fawqahu sai ta zama zarfiya ce, sama da shi arshur rahman, al'arshin Allah ne. Ka karanta ta ala anna fawqa huna zarf bil fath, wa fawqahu arshur rahman. Ko ka ce wa fawquhu bil dhamm ala al ibtida, shine ma'anar saqfu, wa fawquhu ay saqfuhu arshur rahman, shine fassarar da shi Ibn al-Qayyim anan alaihi rahmatullahi. Saboda haka abinda yake rufi na wannan aljannatul firdaus shine arshin rahman. Kaga kenan bayan aljannatul firdaus sai al'arshi, bayan al'arshi kuma ba wata halitta kuma, halittu sun kare a sama. To duka halittar da tafi kusa da al'arshi ita ce tafi kusanci da daraja. Saboda haka al'arshi shine ƙololuwa, shine mafi girman halitta da Allah subhanahu wata'ala yi. Da Allah yake cewa sai a kursiyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul azim. Allah ce wa sai a kursiyuhu as-samawati wal ard. Kursiyun ubangiji, kursiyu ba shine al'arshi ba. Kursiyun ubangiji ya yalwaci sammai da ƙasa. Ma'ana za a zuba sammai guda bakwai da ƙasai duka bakwai a cikin al-kursiyu. Kursiyu duk zai haɗe su. To shi kuma kursiyu kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas yake cewa kamar ka jefar da zoben ka ne a cikin sahara. Shi kuma kursiyu in aka sa shi a cikin al'arshi kamar ka yadda zoben ka ne a saharar Libya ɗin da za ka kai masu guduwa shiga Libya, ya sahara ta ba gaba ba baya. To ga ka yadda za ka je Libya ka yadda zoben ka a cikin wannan sahara za ka koma nema? Kana sa ran za ka gan shi? To kursiyu haka yake a cikin in aka jefa cikin al'arshi. Shi kuma kursiyu duk sammai da ƙasa gaba ɗaya za su haɗe, zai haɗe ta. Saboda kaga ausa'ul khala'iq kenan shine al'arshi. Shine yafi kowanne girma. Sannan mala yace wa kullu ma ba'uda anhu kana azlama wa adyaqa. Duk sanda abu ya ƙara ƙasa da al'arshi, ya ƙara nisa da al'arshi, to zai ƙara samun duhu kuma zai ƙara samun ƙunci. ولهذا كان أسفل سافلين شر الأمكنة وأضيقها وأبعدها من كل خير. Saboda haka ya zama asfala safilina mafi ƙasƙancin masu ƙasƙanci, ƙasƙancin ƙasƙantattu shine mafi sharrin guri, shine mafi sharrin guri. Ce innal fujjara lafi innal abrara lafi illiyin wa innal fujjara lafi sijjin, innal fujjara lafi sijjin. Sijjin wani guri ne a can can ƙasa, sun ce shine asfala safili, shine yafi ko ina ƙunci, yafi ko ina duhu. Yasa kafirai a lahira qala allazina kafaru ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. Ya Allah ka nuna mana mutane da aljanu waɗanda suka fitar da mu, ka nuna mana su don mu sa su a ƙarƙashin diga-diganmu su zama su ne asfala safili. Wasu daga cikin malamai sun fassara faɗar Allah subhanahu wata'ala ya ce wattini wa zaitun wa turu sinin wa hadha al-balad al-amin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Sun fassara asfala safilin anan da cewa fi ahsani taqwim shine mumini wanda yake kan tafarki mai kyau, kafiri kuma shine wanda Allah zai mayar da shi asfala safili, mafi kaskancin masu kaskanci. Saboda kafircinsa Allah ya kai shi can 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 ƙasa, ƙarshen ƙasa. Wannan tafsirin wasu daga cikin malamai ne kamar Mujahid, kamar Abdurrahman ibn Zaid, kamar Qatada, Abu Aliya, duk sun fassara ayar da wannan. To asfala safilin shine mafi kaskancin guri da Allah subhanahu wataala zai jefa wato kafirai a cikinsa. To saboda haka kaga abina ya ƙara sama yana ƙara haske, yana ƙara samun haske, yana ƙara kusantar al'arshi yana ƙara samun haske, yana ƙara yiwo ƙasa kuma yana ƙara hasken na raguwa har a kai gurin da zai zama duhu ƙirin, sannan kuma ga ƙunci.
Can sama da yalwa, ƙasa kuma ana ƙasa yalwar tana raguwa har ta je ga abin nan, har ta je ga gurin da ya fi kowanne ƙunci, ya fi kuma kowanne duhu. Allah ya kiyashe mu. Za mu ci gaba? Akwai lokaci? To, bismillah, ci gaba.
وخلق الله القلوب وجعلها محلا لمعرفته ومحبته وإرادته، فهي عرش
Shi ma lasifika ne, baka je yadda muryarsa kowa yake ji ba.
وخلق الله القلوب وجعلها محلا لمعرفته ومحبته وإرادته، وهي عرش المثل الأعلى الذي هو معرفته ومحبته وإرادته. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. وقال تعالى: وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وقال تعالى: ليس كمثله شيء. فهذا من المثل الأعلى، وهو مستو على قلب المؤمن فهو عرشه، وإن لم يكن أطهر الأشياء وأنزهها وأطيبها وأبعدها من كل دنس وخبث لم يصله لاستوائه المثل الأعلى عليه معرفة.
الأعلى عليه.
نعم.
لاستواء المثل الأعلى.
لاستوائه لاستواء المثل الأعلى عليه معرفة ومحبة وإرادة، فاستوى عليه مثل الدنيا الأسفل ومحبتها وإرادتها والتعلق بها، فضاق وأظلم وأبعد من كمال وبعد من كماله وفلاحه، حتى تعود القلوب على قلبين: قلب هو عرش الرحمن ففيه النور والحياة والفرح والسرور والبهجة وذخائر الخير، وقلب هو عرش الشيطان فهناك الضيق والظلمة والموت والحزن والغم والحم، وهو حزين على ما مضى، محموم بما يستقبل، مغموم في الحال.
نعم. ما لا يتي وخلق الله القلوب، وكما الله يهلك زكاته وجعلها يسني وأن زكاة محلا لمعرفته، محلي ne bigire ne na sanin Allah, wa mahabbatihi da san Allah, wa iradatihi da nufin Allah. Fahiya arshul mathal a'la, zuciya ita ce al'arshin sifa mafi ɗaukaka, allazi huwa ma'rifatuhu, sifar da take ita ce sanin Allah, wa mahabbatuhu da san Allah, wa iradatuhu da nufin Allah. Qala ta'ala, Allah ya ce lillazina la yu'minuna bil akhirati mathalus saw, waɗanda ba sa yin imani da ranar lahira suna da mummunan misali, suna da mummunar sifa. Walillahi al-mathalul a'la, Allah kuma yana da sifa mafi ɗaukaka. Wa huwa al-azizul hakim, shine mabuwayi mai hikima. Wa qala ta'ala, haka nan Allah ya ce wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi, shine wanda yake fara kagar halitta sannan ya mayar da ita, ya sake ta, wa huwa ahwanu alayhi, dawo da ita shi yafi masa sauƙi. Wa lahu al-mathalu al-a'la, yana da sifa mafi ɗaukaka, fis samawati, a cikin sammai, wal ardi, da ƙasa, wa huwa al-azizul hakim, kuma shi mabuwayi ne mai hikima. Wa qala ta'ala, haka nan Allah ya ce laysa kamithlihi shay'un, babu wani abin da yayi daidai da shi. Fa hadha min al-mathal al-a'la, to wannan yana daga cikin sifa mafi ɗaukaka. Wa huwa mustawin ala qalbi al-mu'min, ubangiji yana daidaita a zuciyar bawa mumini. Fa huwa arshuhu, zuciyarsa ita ce arshinsa. Wa in lam yakun athhara al-ashya, Idan zuciyar bata zama mafi tsarkakar abubuwa ba, wa anzahaha, mafi kubutatta daga aibi, wa atyabaha, mafi kyanta, wa ab'adaha min kulli danasin wa khubthin, mafi nisantar dukkan wani datti da ƙazanta, lam yasluh listiwa'i al-mathal al-a'la alayhi, ba zai dace da daidaiton sifa mafi ɗaukaka a kansa ba, ma'rifatan, ta fuskar sani, wa mahabbatan, da soyayya, wa iradatan, da nufi. Abinda Ibn al-Qayyim a nan yake cewa, bayan ya faɗi inda Allah subhanahu wa ta'ala stawa bi zatihi, ya daidaita da zatinsa, kamar yadda mai risala yake cewa alal arshi stawa bi zatihi wa fi kulli makanin bi ilmihi, haka yake a cikin muqaddimar risala da Abi Zaid al-Qayrawani, ya ce ya daidaita akan al'arshinsa da zatinsa, iliminsa kuma yana ko ina. To al'arshin Ubangiji shine mahallin daidaiton zatin Ubangiji. To sai zuciyar mumini, wanda ita kuma take ɗauke da soyayyar Allah, take ɗauke da sanin Allah da soyayyarsa da sanin girmansa da hasken da Ubangiji yake sanyawa na saninsa a cikin zuciyar. Saboda ita ma mahalli ce ta samun wannan daidaiton, amma daidaito na sifar soyayya, na sifar sanin Allah, na sifar hasken Ubangiji da yake sawa a zuciyar bawa. Ba wai daidaito na zati ba, daidaito na zati wannan Allah subhanahu wataala ya ambace shi alal arshi stawa. Zuciyar mumini kuma nan ne mahallin samun soyayyar Allah. In kana neman ina soyayyar Allah take, ina sanin Allah yake, ina hasken da Ubangiji yake sanya wa bayansa yake, to ka neme su a zuciyar mumini, nan ne mahallinsu. Zuciyar ba za ta samu wannan darajar ba sai ita ma ta zanto zuciya ce tsarkakakkiya, zuciya ce da babu aibi a tare da ita, zuciya ce wacce take ta samu ɗaukaka, ta nisanci dukkan wani abu mai aibi. To lokacin ne take samun wannan falala, take samun wannan martaba, take samun daidaiton sifa mafi girma daga cikin sifofin Allah a cikinta. Allah subhanahu wata'ala ya ce lillazina la yu'minuna bil akhirati mathalus saw, waɗanda ba sa yin imani da lahira suna da mummunar sifa. Mummunar sifa shine ta rashin sanin Allah, ta rashin sanin wane ne Allah, ta rashin girmama Allah. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa yaj'aluna lillahi albanat wa lahum ma yashtahun, ko suna sawa Allah ‘ya'ya mata, su kuma suna da abin da suke so, ce su kuma ‘ya'ya maza su ne nasu. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi at-turab sa'a ma yahkumun. Sai ce lil ladina la yu'minuna bil akhirati mathalu saw. Saboda haka suna sifanta Allah da mummunar sifa, sai Allah yana da ɗa, kuma da suka tashi danganta masa ɗan sai suka danganta masa ‘ya'yan da su ba sa so, ‘ya'yan da idan aka yi wa ɗayansu albishir da irinsa to zai yi ni yana baƙin ciki, zalla zai zauna masu wajhu muswaddan, fuskarsa baƙa ƙirin, wa huwa kazim, yana maƙare da baƙin ciki, ya tawara min alqawmi, har ma idan ya ga mutane yana ƙoƙarin ɓoyewa kada a riƙa nuna shi a ce an masa haihuwa, an haifan masa ‘ya mace. Wai min su'i ma bushira bi, saboda mummunan albishir ɗin da aka yi masa da cewa matarsa ta haihu amma ya mace aka samu. To abinda shi yake ƙi, shi kuma ya sa wa Ubangiji a matsayin ɗa, ce tilka idan qismatun diza, ce mummunan kaso kenan. Shi ya ɗauki mai kyan, wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun, abinda kuma ba sa son sai to na Allah ne, abinda duk baya so to shine na Allah. To kaga wanda zai yi wannan babu shakka bai san girman Allah ba, bai san waye Allah ba. Saboda haka shine yake da mathalus sau, mummunan sifa, sifa ta rashin sanin Allah. Sai ce walillahi al-mathalul a'la, Allah shi ke da sifa mafi ɗaukaka. Saboda haka duk wata kamala Duk wani abu wanda kamala ne, to Allah shi ya fi cancanta da shi. Wa kullu kamalin fallahu ahaqqu bihi. Duk wata kamala, abinda zaka ce wannan kamala ce, to Allah ya fi cancanta a sifanta shi da wannan kamala. Dukkan wani abin da yake na ƙasa ce, na kasa ce, tawaya ce, aibi ne, to Allah shi fi kowa cancantar a tsarkake shi daga wannan aibi. Saboda haka shine wanda yake da almasalul a'la, sifa mafi ɗaukaka, wa huwa al-azizul hakim, kuma shine wanda yake mabuwayi mai hikima. Haka nan Allah ya ce wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, shi ke fara halitta kuma shi ke sake dawowa ya maimaita ta. Wa huwa ahwanu alaihi, wannan ma yafi masa sauƙi. Walahu al-masalu al-a'la, sannan shi ke da sifa mafi ɗaukaka fis samawati, a cikin sammai, wal ardi, a ƙasa, wa huwa al-azizul hakim, shine mabuwayi mai hikima. Fis samawati lahu al-mathalu al-a'la fi qulubi ibadihi fis samawati wal ard, shi ke da sifa mafi ɗaukaka a zukatan bayansa, zukatan bayansa muminai a sama da ƙasa. A sama bayansa mala'iku sun san shi da sifofi na ɗaukaka, haka nan a ƙasa bayansa muminai sun san da sifofinsa mafi ɗaukaka, don haka yana cikin zukatan bayansa. Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkat. Allahu nuru samawati wal ard, hasken Ubangiji shi hasken sammai da ƙasa, shine hasken da Allah yake sawa a cikin zuciyar mumini. In kana neman san Ubangiji, to ka neme shi a wajen mumini da ya san Allah, mumini da ya san Allah, mumini da ya san girman Allah. Lokaci yayi, sai a karatu na gaba insha Allah za mu dawo baya mu sake tisa wannan karatun, sannan mu dora a kansa. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.